ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 19 ga watan Ramadan, bayan shekarar jata 45 bacin 401, yau 29 ga watan uku, watan March, shekara 2024. Wannan rana ta 19 ga watan Ramadan ta ci karo da Good Friday da ake faɗa. Amma kasancewar musulmi dole mu fifita abin da yake ya da alaƙa da musulunci da kuma samun nasara ga addinin Allah. Na za mu ga watan azumi tun daga 1 zuwa 2 zuwa 10 zuwa 15 zuwa 20 zuwa 20 zuwa 30. Akwai abubuwa da suka afku a wannan ranaku masu albarka wanda suke da alaƙa da cigaban addinin musulunci, ko kuma labari wanda yake mai zafi, mai raɗaɗi, wanda ya wajaba ni da kai da mu da su mu ɗauki izina da darasi daga ciki. Saboda haka, daga cikin irin abin da za mu ɗauka a yau, za mu ɗauki abubuwa uku a gurguje wanda suka afku a yau 19 ga watan Ramadan. A shekara ta 40, lokacin da Sayyidina Ali radiyallahu anhu shine al-khalifatu ar-rabi', khalifa na huɗu na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, bacin ya cika shekara 5 da riƙe khalifanci, wani mugun mutum azzalimi daga cikin khawarij, Abdurrahman ibn Muljam, ya zo da wuka mai dafi a ciki ya daba masa a kansa lokacin da yake sallah. Irin wannan mutuwa ta sa mutuwar da kowa yake nema kenan. Ka mutu kana ibada, kana sallah a watan azumi da azumi a bakinka, sannan wanda ya kashe ka motive ɗinsa don ya gama da kai saboda ka riƙe gaskiya. Babu abin da fi wannan daɗi. Mafi sharrin mutuwa shine a kashe mutum, mutumin da ya sace dukiyar jama'a, ya ce hakkinsu, ya zalunce su, suka biyo shi a guje, ya gudu, suka same su kashe shi. Ga hakkin jama'a, ko bai koma ga Allah ba, ko bai tuba ba, bai nadama ba, escape way yake nema, exit, hanyar da zai gudu, ya gudu ya tsira shi kenan. To ba abin da fi alkhairi illa mutum ya samu kansa a irin wannan yanayi na ibada, yanayi na watan azumi, yanayi na shahada, kana cikin ibada. Wane ne Sayyidina Ali? Sayyidina Ali sirki yake ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wasallam ya bashi na Fatima, Fatima ta Zahra. Sayyidina Ali ya kasance ya taso a gidan musulunci, ya raya a gidan musulunci, Allah ya ɗauki ransa a gidan musulunci. Sayyidina Ali suke cewa la fatan illa aliya, ba wani saurayi sai Sayyidina Ali, shine fatan futiya, yana jin ganiyar samartaka sallallahu alaihi. Ba kamar yadda ake ba da labari ba, labarin shafin malera, cewa sai na Ali za a je ya tabuka, ya kan doki, dokin ya ki gudu, da sashi a suka yi gaba. A ga wannan Tom and Jerry ne, muna kallon Tom and Jerry da cartoons nan za ka fi gane a Hollywood film da India. Su sabon ma'aikin sallam ba aljanu ba ne, ba mala'iku ba ne, ba su zo maka da wani artificial wani abu ba ko sihiri ba su ci, kawai imani. Kuma idan suka yi maka wani abu, ba su suka yi ba.
Ba su san ma za a yi ba. Kaɗai daga cikinsu in ya san cewa Allah ba shi wani baiwar, ɓacewa yake a neme shi a rasa. Mu ne a nan da za ka sami irin wannan karamar, in kai haka ruwa ya fito daga hannunka, ai shi kenan kuma. Daga nan sai ina? Sai Abuja, sai gidan Ahmadu na Kudu, a ci kuɗi sosai. Ka je ka yanke dam, ba a buƙatar Nijar ta tsaye da ruwanta. Kawai in kai haka ruwa zai fito daga hannunka. To amma sahabbai ba sa irin wannan. Haka bayan Allah suka biyo su da irin wannan tsarin. In wali ya zo guri, wali mai tsoron Allah ya gane kun gane, in yi addu'a Allah na amsa, bacewa yake. Ba bacewa na fim ba, sai ya bar garin. Sai je inda ba san shi ba, ya ibada sa har ya mutu. Nan layin nan na baya, layin gidan Tahir Guest Palace ɗin. Don sa layin Ibrahim wa na tsugune. Suka ce wani malami ne ya taho daga Katsina, ya zo ya sauka a wajen sarkin Kano. Idan ya je fada a tsugune shi, su kowa ya harɗe, ya yi zaman da baro, zama za a an zo zama, da alherin da ya zo suna tare shi. Shi mai sa ke tsugunawa? Idan ya tsuguna a fadar sarki, idan ana abin da ya dace da shari'a Allah, yana nan a tsugune. Idan bai daidai ba an kauce, sai ya miƙe, sai sarki ya gane, ya san an saba. Har irin su ne irin bayan Allah wali. To Sayyidina Ali ya kasance jarumi ne. Da aka zo yaƙin Khaibar, samu a sam suka ƙoƙari su ci nasara akan qila castles da suke mai castle, wato wani gida ne da ake yin sa akan tudu ko akan dutse mai katanga mai ƙarfi, wanda daman gini ne na yaki. Sabai suka kasa cin masa nasara. Asallam ya ce, gadan aw la u'tiyanna rayata gadan, zan ba da tuta gobe, li rajulin, ga wani mutum, yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu, ga mutumin da yake son Allah da manzansa kuma Allah da manzansa suke son sa. Daga ran Allah ya waye, sallam ya zo zai ba da wannan tuta. Sai na Umar shi ya rawaito ruwayar, ya ce sai nan ga dage kwanan sallam zai ganni sosai. Sallam ya ce, aina Ali, ina Ali? Aka ce yana can ya shaki arramad, idan sa ya kamu da ciwon ido, ko kuma a ce Apollo alal misali. Yazo sallam ya masa tofi, idan ne ya koma daidai, ba shi tuta. Ya fito, Yahudan Khaibar suka fito da jaruminsu, su ne Marhab. Ya zo ka fito na kirari, ya ce a nan lazi sammuni wannan Marhabu ne, suka kira na suna Marhabu. Ya gama kirarin sai gama, sai na Ali shi ma ya fito ya ce a nan lazi sammatni ummi Haidara, akilukum bisayfi kayla sandara, laythun bi ghabatin shidadin qaswara. Allah ya bayyana sa amma ya masa duka, darba, duka da ake cewa darba rajulun wahid, dukan kwab ɗaya. Allah ya zubar da ran Marhabu a lokacin. Sai na Ali ya kasance mutum ne mai gudun duniya, baya neman duniya. Yana auren ƴan ma'aikatan sallam, amma ɗan garuwa ne. Sai je ɗan garuwa ya ɗebo ruwa a biya shi, ya zo ci da matarsa. Ya kasance ko ina sai kwanta, sai kwanta a ƙasa, bai damu ba. An sa masa Abu Turab, an sa masa Abu Turab, baban ƙasa ko mazaunin ƙasa. Sai na Ali ya kasance faƙihi ne, mai haƙuri, mai gudun duniya, jarumi a lokacin da ya kasance jarumi. Ya daga cikin wa'inda idan masail na addini suka ci tara wajensa ake koma, Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Ya kasance a fadar Sayyidina Abubakar, a fadar Sayyidina Umar, a fadar Sayyidina Uthman, su ne masu ba da shawara da yanke qadaya na addinin musulunci. Har sai da mulki ya zo hannunsa, ya samu kansa cikin ibtila'i da fitina na zamani wanda Sallam ya ba da labari damu abin zai kasance. Yasa kan a kashe Sayyidina Uthman ya tura ƴaƴansa guda biyu, sai ya dashi babi ahlul janna, Hassan wal Hussein, suka je su kare Sayyidina Uthman. Wanda ya san labarin, an sallam ya ba da labari za a kashe Sayyidina Uthman ala balwatin tusibu, a bisa wata ibtila'i da Allah zai sa a jarrabe shi da ita, kuma zai zama shine sanadiyar shigar sa aljanna. Saboda haka a wannan rana ta 19 ga watan azumin Ramadan, Allah ya sa wannan bawan Allah ya zo ya sare shi, wanda alkhairi ne, ƙarin daraja shi, daraja akan daraja. Gashi min al-ashra al-bashirin bil janna, daga cikin goma da aka musu bishara da aljanna, Sayyidina Ali shine kuma mutum ta samari. A lokacin da zai hijira, kwanta akan gadonsa, akan gadon nan za a yi sara, za a kashe shi, amma da ke jarumi ne, ya imani da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, kwanta akan gadon. Kowa yana hijira a ɓoye, amma shi a fili ya hijirarsa. To Allah ya sa ya samu shahada, Allah ka ba mu shahada. Abu na biya gurguje, a shekara ta 92 a irin wannan rana, 19 ga watan azumin Ramadan, Tariq bin Ziyad, kafin a tura shi ya koma ƙasar wato Andalus, shi ne ya ƙoƙari ya buɗe ƙasar Iberia. Ƙasar Iberia guri ne kusa da yake wato tsakanin bodar Fasha da Europe, kusa da Georgia. Aka kai musulunci nan. Wato musulunci tawaggala fi Europa min Europa ta hanya guda biyu. East North da kuma West North, haka ya hada, ya shiga ta Spain da Portugal, ya shiga kuma ta hanyar Georgia, ya fada cikin Turai. Duk inda Turawa suka datse, sanin ya buɗe ya shiga. In an datse nan, sai musulunci ya sake kotsa. Da suka tare ga baki ɗaya, sai musulunci ya fito daga cikin su. Yanzu musulmi ba sa buɗe ƙasar Turai da musulunci. Daga cikin Turan ne ake shiga ake karɓa addinin musulunci. Wani ɗan fim, Will Smith, wanda ya san fim ya san shi, daga cikin masu kuɗi a cikin mawaƙa ɗan fim, ya ce ya karanta Alƙur'ani a watan azumi, bai taɓa karanta littafi irinsa ba, littafin da ya ratsa shi. Muna fata Allah ya sa musulunta. A irin wannan rana, 19 ga watan azumi, shekara ta 202, sarki mai suna Al'amir Al-Hakam ibn Hisham ya raraka waɗanda suka fito masa zanga-zanga. Ana yi wa sarki zanga-zanga, ana yi wa shugaba zanga-zanga, amma wannan zanga-zangar tsarin da yake musu ba su daɗi ba. Shi kuma Allah ba shi iko ya hau kansu da sara da duka da bulala, ya ruguza gidajensu, ya kokore su, suka bar garin Cordoba. Cordoba gari ne a garin Spain har yanzu. Suka fito da garin, suka yi hijira, suka hau jirage, suka zo ƙasar Misra. Suka kasa zama a nan, suka tsallaka, an ce sun kai su 15,000, suka tafi wani tsibiri da ke ƙasar Greece, shine Akritish. Wannan garin Akritish, a nan suka fara kafa daular su ta Akritish, wanda ta yi zamani shekara 100 da ‘yan kai. Daga baya kuma Allah ya halaka ta. To amma sun hijira ne saboda an ruguza tarzomarsu a 19 ga watan azumin Ramadan. Wannan shine kaɗan daga abin da ya afku a wannan rana. Sai kuma abin da muke ciki wannan Friday, zan suke ce mata suna Good Friday. Ahmad da yake cewa, "What makes Good Friday to be a Good Friday?" Me yasa Good Friday take zama Good Friday? Sai suka ce, because Jesus Christ died on a cross for our own salvation, or being crucified on a cross for our own salvation. Wai Annabi Isa alayhi salam an rataye shi akan kurosi dan mu mu tsira. Yace ai idan kuna da hankali, farin ciki za ku ko bakin ciki? Allah ku ya mutu, bakin ciki za ku ko farin ciki? Yace supposed to be Black Friday, not Good Friday. Kamata a ce Black Friday, Dark Friday ce ta bakin ciki. Yace kuma shine abin da ya dace. Yace ko da sun so, shi kuma ya ce sai mai da abin raha. Yace ko da an so za a canza ranar Good Friday, a canza ta. Yace tun da in ka duba tarihin Annabi Isa alayhi salam, yadda suka duba suka ce in ya mutu, bai mutu a ranar ba, ba ran Friday mutu. Suna ƙoƙarin da an hurry to put him on the cross, as well they are hurry to put him down. Suna gaggawa sun yashi akan cross, kuma suna gaggawa su sauko da shi sai da ran ta faɗi. Kuma ba sauko da shi ba har sai da ran ta faɗi. To ka rana in ta faɗi a yau, mun shiga darshi Asabar. Ka kamata a ce ya mutu ne yaushe kenan? Asabar, ba Juma'a ba. A musulunce, a Yahudance, banda Turawa, idan rana ta faɗi a yau, ranar Juma'a ta faɗi. Yasa akhir sa'a, the last hour ta Friday ita ce a yau, daga bayan la'asar zuwa faɗuwar rana.
In kana da addu'a, kar ka daren ta faɗi baka yi addu'a ka. Tana faɗuwa mun shiga daren Asabar, daren Asabar Asabar ne. Saboda ana fara da dare sannan a shiga yini, yulijul laila. Yake cewa to shi tun da gane wannan shi daidai, amma daren da aka ce za a canza Good Friday ta koma Good Saturday, ya ce ba shi da ba. Aka ce saboda me? Yace saboda a ranar ne duk ma'aikata musulmi suke barin aiki, suke haɗuwa a masallaci, ana cika masallacin Juma'a, ana ganin wanda aka daɗe ba gan shi ba. In fact, tarihin kashe Annabi Isa fabricated ne, kirkira ba ya tabbas, amma an faɗa saboda ya dace da addinin Girkawa kuma ake amfani da shi. Yasa addinin Kiristanci addini wanda aka yi twisted ɗinsa, aka yi molested ɗinsa, aka lalata shi gaba gida. Ba shi da pillars, ba shi da stability, ba ya tabbas. To yasa kai musulmi kada ka yadda addinin ka, addinin musulunci, a masa haka. Lallai ka riƙe abubuwa guda biyu. An sai ce na ban muku abubuwa guda biyu, muddin kuka yi riko da su ba za ku tabbata ba. Yahudawa sun bata, Kirista sun bata, sai wa? Sai musulmi. Muddin kai riko da Alƙur'ani da sunna, kai riko da wannan abin sai dole addinin ka riko da littafin Allah, ka riko da ma'aiki sallallahu. Yasa da duk mutumin da muka zo muka je yana cewa ai Sahih Bukhari akwai kaza, a Muslim akwai kaza, ai hadisan naku akwai kaza, ai safai kaza, mun san irin wayannan mutanen ne sun bata addinin Yahudanci, sun bata addinin Kiristanci, suke sun bata addinin Musulunci. Wa ya aballah, Allah ya kiya illa an yutimma nura, sai Allah ya cika, ya tabbatar da haskensa, walau kare kafir. Za mu tabbata da irin wannan ra'ayi. Saboda haka hutun da ake yi, mu dai mu huta mu ibada. Alhamdulillah, Allah mu gode maka, nurun ala nur, ga ibada, ga azumi, ga hutu, amma ba dan muna bin ra'ayinsu ba. Kan shi yasa duk musulmi mai kishi yayi murna yau Good Friday an kashe Annabi Isa. Ba ta Allah ce ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu. Ba su kashe shi ba, ba su hangin ɗinsa ba, ba su rataye shi ba, walakin sai dai an ɗauki kamar sani aka ɗora wani. Suka kashe shi. Ga musulmi ya yi farin ciki. Easter Monday ya kwana 3 yayi, suke cewa in the tomb, a cikin tomb. Tomb shine wani ɓangare ne, guri da ake yinsa na ibada da ake bautawa Allah ci ko wani aje gawaki. Kwanan sa 3, 3 days and 3 nights. Lokacin da Yahuda suka tambaye shi, What is the sign of the son of Mary? Me sign ɗinka, me ayaka, what is your miracle? Kai Annabi Isa, me miracle ɗinka, me mu'jizarka?" Yace my sign, sign ɗina, mu'jizata shi ne sign of Jonah, sign na Annabi Yunus. Annabi Yunus kwanan sa nawa a cikin kifi? Kwana 3, 3 days and 3 nights in the belly of the whale. Yake shi ma haka zai yi, shall stay in the belly of earth 3 days and 3 nights. To amma wannan a ɗauka abin ya tabbata haka ne ko bai tabbata ba, amma dai ya ba su mai 3 days and 3 nights. To in ka ƙirga daren Juma'a, daren Asabar, daren Asabar, daren Lahadi, daren Litinin, zaga daren Talata. To ka bincika 3 days and 3 nights. To yasa za ka lissafin nasu duk a hargitse ke, wanda in musulmi ƙirga zai ga abin nasu ba shi da tushe, ba shi da kima. Idan muka dawo karatunmu yau, za mu tashi akan aya ta 195. Za mu ɗauki ayoyi guda uku zuwa 197. Malam zai karanta mana. Fala tafaddal mashkur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى، بعضكم من بعض، فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار، لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله، والله عنده حسن الثواب. لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد، متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. فاستجاب لهم ربهم، أي فاستجاب ربهم لهم، sai Ubangiji ya amsa musu. Fastajaba fi'li madi, wato kamar abin ya wakana, Allah ya amsa addu'ar su, an riga an gama, furiga minhu. Malamai suka ce idanu bi tahqiqil ijaba, dan a tabbatar maka Allah ya riga ya amsa addu'ar su. Allah ka amsa addu'ar mu. Anni la udhi'u amal amilin minkum, cewa ba zan batar da aikin ɗaya daga cikin ku ba. Amal amilin, amilin mutum ɗaya, duk aikin da mutum ɗaya yi shi kaɗai yi shi, Allah ma ba zai batar da shi ba, ba zai wulaƙanta shi ba, ba zai tagayyara shi ba, ba za a neme shi a rasa ba. To balantana ko na jama'a masu yawa. Min zakarin aw unsa, nan ya ce fastajaba lahu rabbuhum lahum su al-ghaib, sai kuma ya ce ko minkum, da gare ku. Malamai suka ce wannan shine al-iltifat. Mai iltifat ana magana da wanda baya nan, sannan magana da wanda ke nan, don a tabbatar da lalle wannan batu na maganar amsa addu'a daga ya amsa shi. Sannan min zakarin aw unsa, alama ce addinin musulunci a wajen Allah ba bambanci. Addinin musulunci ba bambanci tsakanin namiji da mace, kuma Allah shine adalin sarki. Idan ana magana adalci, in ka zo Allah ba magana. To shi yasa ba bambanci tsakanin namiji da mace a wajen aikin lada. Ya tabbatar da jumla a bisa haka, ba'dukum min ba'd, shashin ku tare da shashi, shashi irin shashi, yadda matan suke haka mazan suke. Walladhina hajaru, kaga wanda suka yi hijira, ai taraku bilada mu, suka bar hijabi, suna amfani da sunan musulmi a canza musu duk wani abu wanda yake alama ce ta musulunci a hana. To irin wannan lallai ya waje mutum ya hijira. Kaga wa'inda suka yi hijira, wa ukhriju min diyarihim, aka fitar da su da ƙarfi da tuwo, malam, kwanjin tuwo, aka fitar da su ƙarfi da yaji, yadda ake dragging ɗin Falastinawa daga.